Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa, tashar take kawo muku fina-finai da kuma ƙayatattun labarai. Yau dai labarinmu ya sauka akan jaruma Maryam Yahaya, inda jakadiyar tonon asiri ta wallafa wani bayani a shafinta na sada zumunta, inda wani matashi ya yi tattaki tun daga Yobe zuwa jihar Kano don ganin jaruma Maryam Yahaya. Ga bayanin jaridar kamar haka: Wallahi Allah, Maryam Yahaya, ba ki da mutunci. Ya mutum zai yi tattaki tun daga Yobe zuwa jihar Kano kiki sauraron sa? Wannan ai hauka ne da kuma rashin ganin mutuncin masoyi. Akan san ki bawan Allah nan hafiya fiya ya sha, amma babu wata kulawa ta gari da kika yi mishi. Idan yanzu kina tashe, to ki tambayi baya ki gani, ina su Fati Muhammad, ina su Safiya Musa, ina Mansura Isa wacce ta auri Sani Danja, duka suna ina? Banda ma tana aikin tallafi, wa zai tuno ta? Su Hadiza Kabara kuma rarar gefe suke yi. Duka waɗannan an so su fiye da ki. Yan wasan Hausan nan kun ɗauki wani girman kan banza da wofi kun ɗora a kanku. Jaridar ta ƙara da cewa Maryam Yahaya, kefa ba wani ilimi ne da ke ba, wallahi kuɗin ma babu, sai dai hoto a Instagram da ɗan karen girman kan banza da wofi. Banda ma to ya cika idan yaron, me zai baro shi Yobe zuwa Kano dan kallon wannan yarinyar? Shi masoyi ai naka ne ko da wani ƙauye yake. Mai jaridar ya ƙara da cewa wallahi zan iya haɗuwa da Messi ko Ronaldo, ya yi gaba in yi gaba, domin ba sa gabana. Amma da muka haɗu da Ali Nuhu a jirgi, sai na ga mutane duk sun share shi. Sai da na taso muka tattauna domin na tuna masa cewar shi celebrity ne da bai kamata nuna musu cewar shi bai isa ba. To bai kamata ba a ce in kun shiga jama'a ku dinga nuna musu cewar su ba su isa ba. Allah shi kyauta. Ku danna subscribe kana ku latsa ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. AMD TV Hausa ta kuci.